An samu hatsaniya yayin zaman Majalisar Dattawan Najeriya akan dokar zaɓe. Majalisar Dattawan ta gyara sashe na 60 na dokar zaɓe domin ba jami'an da ke kula da rumfunan zaɓe damar tura sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura zuwa dandalin tattara sakamakon zaɓe na hukumar INEC, wato IREV. Bayanin hakan na zuwa ne yayin wani zaman gaggawa da Majalisar Dattawa ta gudanar a ranar Talatar nan, inda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya bayyana yadda sabon tsarin zai yi aiki. Ya ce jami'in da ke kula da rumfar zaɓe zai tura sakamakon zaɓen ta hanyar na'ura daga kowace rumfar zaɓe zuwa dandalin tattara sakamako IREV bayan jami'in ya sanya hannu da kuma hatimi a takardar sakamakon zaɓe ta EC8A, sannan kuma 'yan takara ko wakilan jam'iyyu su rattaba hannu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake miƙa sunan tsohon gwamnan jihar Kebbi Usman Ɗakin Gari ga majalisar dattawa domin tantance shi a matsayin jakada. Kusan makonni 2 kenan da janye sunansa sakamakon cece-kuce. An karanta wasikar naɗin a zauren majalisa a ranar Talata, inda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya gabatar da ita ga sanatoci. A cikin wasiƙan, shugaban ya ce naɗin ya yi daidai da tanadin sashe na 171 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Haka kuma ya roƙi majalisar da ta gaggauta duba naɗin tare da miƙa gaisuwarsa ga shugabancin majalisar. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Olufemi Oluyede ya ce za a tura runduna ta musamman jihar Kwara da wasu sassan jihar Neja yayin da sojoji ke ƙara ƙaimi wajen daƙile matsalar rashin tsaro da ke ƙaruwa a yankin arewa ta tsakiya. Babban hafsan tsaron ya bayyana haka ne a ranar Talatan nan yayin bitar kasafin kuɗi na shekara ta 2025 da kare kasafin kuɗi na shekara ta 2026 a gaban kwamitin tsaro na majalisar wakilai. Haka kuma ya yi kira da a ƙara ƙarfafa rundunar 'yan sandan Najeriya da hukumar tsaro ta Civil Defense da nasarorin da sojoji suka samu wajen yaƙi da ta'addanci da 'yan bindiga. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.